أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan ranar Lahadi 17 ga watan Nuwambar, miladiya na 2019, a wannan studio na gidan radiyon Niya FM. Kuma mun haɗe da ku a zama na biyu mai taken Bahjatul Qulub fi Zikra Maulid Khairil Anam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faranta wa zukata a cikin ambaton maulidin hiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda jiya idan masu saurare ba su manta ba, lokaci ya ƙure muna gab da lokacin da muka soma bayani na shimfiɗa akan tsana na mauludin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yau a cikin wannan shimfiɗan wannan karatun, lazim ne mu bayyana daga ina abin ya samo asali. Da'ima haka muke yi, mukan jaye niƙabi ga al'amari don ya bayyana fili, don kar ka je ran ƙiyama ka ce wa Allah ka rafkana daga wannan. Mun sani da yawa waɗanda suka rubuta waƙoƙin manzon Allah ba su sha ba, an bi su da caccaka. Ire-iren waɗanda suka rubuta ƙasidan Alburda, irin masu Ishiriniya, irin masu Dala'ilul Khairat, ba su tsira daga akafin waɗannan mutane ba, bal sallaquhum bi alsinatin khida, sun soke su da wasu halussa masu kaifi. Amma mutum ba zai tambayi kansa ba. Iya abin da muka sani, idan kana son mutum, to in wani yayyabe shi, kakan so wannan mawaƙin don ƙaunarka ga wanda ya mawaƙa. Amma me yasa wayannan mutanen suke cewa suna za'ama suna son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Sannan sukan hari duk wanda yake waƙa ga manzon Allah. Sukan hari duk wanda yayi wani ƙoƙari da zai nuna wani tarihi na Muhammadu Rasulullah, za su zarge shi da yayi guluwi, ya ba annabi muƙamin da ba nashi ba. Wayannan dole ne mu ɗan tsaya mu yi la'akari daga wannan tiyar allazi yukaffir kulla mutaharrik, wanda yake kafirta duk wani abu mai motsi, ma dama yalfiz bi la ilaha illallah. In dai wannan abin mai motsi yana cewa la ilaha illallah, ya kuskura, ya yi rashin sa'a, ya saba musu a mazhaba ko aqida, kafiri ne. Billahi alaikum. Daga ina ne wannan kwaren musiba ya gangaro muna? Sannan waɗanda ke ganin an zurfafa, ko annabin rahama sallallahu alaihi bai cancanci ko bai kai a yi irin waɗannan taruka li'ajalihi ba, ko dan zawwarsa, a'a, ai ko oho da tahowansa. Daga ina suka samo asali? Dole ne yanzu suna da asali.
Dole ne ya zamo akwai jagororinsu kuma shugabanninsu waɗanda suka gina su akan wannan aiki ne. Shi aiki mai kama da irin haka wanda muke ji na ƙasƙantar da sha'ani na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda waɗansu suka ɗauki hakan shine addini, suka ɗauki hakan shine ibada ko kuma son annabi a gunsu a mahangansu, amma haƙiƙanin al'amari waɗannan suna bisa wani masharo na Banu Umayya. Mashru' ɗin Banu Umayya shine mashru' ne wanda yake faɗa da ɗaga darajar manzon Allah. Mashru' ne wanda ya gino akan sukar manzon Allah kai da duk wani abu da ke da alaƙa na alfahari ga manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan za mu ga in muka koma baya kaɗan kamar abin da yake faruwa a irin Makka, Madina, ababuwa na tarihi na annabi rahama da yawa an halakan da su, an rugurguza su. Waɗanda alal aƙalla in shirka ake a wurin ya kamata a sa waya mai ƙaya a zagaye wurin, don turas ɗinmu ne, ba kuma kayansu ba ne. Turas ɗin duk musulmin duniya na da haƙƙi da wannan abin. Hatta inda aka haifi annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi sai da suka maida shi dush, wurin wanka public. Ba na tsammanin wannan girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga al'umman da ke za'ama suna hidima ga harami kwara biyu. To in ba mu san asalin suwaye Banu Umayya da mashru'in Banu Umayya ba ya jama'a, ba za mu iya gane me yasa waɗannan mutanen suke muhawala na su daina ganin ana duk wani motsi idan ranar haifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kama. Banu Umayya sun shahara a wajen sukar annabin rahama, wanda ya fara karawa da manzala sallallahu alaihi shine Abu Sufyan. Wanda in muka koma tun a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana Makka, suna kiransa As-Sadiq Al-Amin. Amma lokacin da ya zo da addininsa wanda Allah ya aiko shi da shi, sai ma'adal ya canza. Suke ma annabi wani laƙabi wanda bai san wannan laƙabin, Ibn Abil Kabasha. An gane? Ibn Abil Kabasha shine laƙab ɗin da nafs wanda manzon Allah baya so. Akwai lokacin da wannan akwai lokacin da akwai maganan da aka ce Khalid bin Sa'id yayi alwashi, yayi bakance cewa inna abahu Sa'id, lalle babansa Sa'id bin As bin Umayya, marada mardan, yayi wani rashin lafiya shadida mai tsanani. Faqala, sai ya ce, la in shafani Allah, in Allah ya warkan da ni, min waja'i hadha, daga wannan ciwon nawa, la yu'badu ilahu Muhammadin, ba za a koma bauta ma abin bautan Muhammad ba, yace Ibn Abi Kabsha, dan Abi Kabsha, bi baɗani Makka, a garin Makka. Alwashin da yayi, bakancan da yayi, in Allah ya warkan da shi ba za a koma bauta ma addinin Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba za a koma bauta ma Allah ko abin bautan Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Amma mu lura a ƙarshe sai ke ce Ibn Abil Kabasha, dan Abi Kabsha. Qala Khalid, sai Khalid yake cewa fa halaka, da yi alwashi ba ya ce in ya warke ba to sai mutu. Wannan ya zo a cikin Al-Mu'jam Al-Kabir, juz'i na 4, shafin takarda na 195, hadisi mai namba 4119, da Majma'uz Zawaid, juz'i na 6, shafin takarda na 19, Tabaqat Ibn Sa'ad, juz'i na 4, shafin takarda na 95. Duk sun nakalo wannan labari. Muna so mu nuna yadda aka fara sukar annabin rahama da wa'insu laƙubba da baya so, don mu gano sirrin da yasa wa'annan ba sa son maulidin manzon Allah, wa suke ma aiki. A cikin Mustadrak na Hakim daga Ibn Abbasin yace inna Aba Sufyan, lalle Aba Sufyan qala yawm Uhud, ya faɗa ranar Uhud, Wa huwa yasihu, yana ƙara a lokacin yaƙin Uhud. Fi asfali jabal, yana a ƙasan dutse, yana ul Hubal, ul Hubal, ma'ana Allahnsa Hubal ya ɗaukaka akan Allah manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗaga sauti yana aina bin Kabasha, aina ibn Kabasha, ina ɗan Abi Kabasha, yana nufin wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan novels Quraish suna sukar annabi da me da irin wannan suna ne. Ya zo a Sahihul Bukhari labarin haɗuwar Abu Sufyan da jekadan Kaisara, an ga a wani yanki na Sham, ya tafi tare da shi zuwa Kaisara don ya karanta risalan manzan Allah wadda manzan sallallahu alaihi ya ba da zuwa ga sarki Kaisara. Wa ba da qira'ati risala, bayan da aka karanta risala, kharaja Abu Sufyan ya hito wa huwa yaqul laqad amira Amr ibn Abi Kabasha, ya ce lalle al'amarin dan Kabasha ya girmama. Ina son mu gane novels yadda Quraysh ko Banu Umayya suka yi fara sukarwa annabi rahama da wa'insu laƙubba da baya so. Sai ke cewa haza malaku bani Asfar, wannan sarkin Banu Asfar, ma'ana Kaisarun Rome, ya khafahu, yana jin tsoron Muhammad. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce wallahi na rantsi da Allah, ma ziltu zalilan mustaqinan, ban kasance ina kaskance ba, ina mai yaƙini bi anna amrahu sayzahar, cewa al'amarin manzon Allah zai bayyana. Hatta adkhala Allah qalbi islam, har Allah shigar da zuciya na a musulunci, wa ana karihun, amma ina mai kyama, ina mai kyama. Ana iya samun wani a Sahihul Bukhari juz'i na 3, a juz'i na 3 shafin takarda na 1074, hadisi mai namba 2782. Wannan ya nuna Abu Sufyan me yake kiran manzon Allah? Ibn Abi Kabasha. Izan Quraish sun ɗauko wani mashru, wannan mashru na sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwayan da aka yi daga Abu Huraira ya ce marra Rasulullah bi Abdullahi bin Ubay. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuɗa gun Abdullahi dan Ubay wa huwa fi zilli uqmin, yana ƙarƙashin inuwan wani gini na uqum, gini wanda aka yi da kunku, gini na kunku. Faqala, sai ya ce abbar alai, yana nufin manzon Allah Ibn Abi Kabasha, ya ce wa manzon Allah dan Abu Kabasha. Kaga Banu Umayya sun ba manzon Allah wani suna na isgili nubs wanda suke kiransa har waɗanda an Madina suka karɓa. Sai ce sai ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay sai ya ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, na rantse da wanda ya girmama ka, in ka so zan zo maka da kansa. Sai manzo Allah ya ce masa a'a, ka zama mai da'a ga babanka, kyautata sa abutaka da shi. Bazzar ya ito da wannan ruwaya, mazajenta siqat, ingantattu ne. Wannan a gurguje ina so in nuna yadda Banu Umayya suka fara dasa tsana da gaba da manzon Allah da duk abin da ke da alaka da manzon Allah. A musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani juz'i na 5, shafin takarda na 325 da shafin takarda na 326, ya ce inna Umma Jamilun ukhta Umar. La, ba wannan nake nema ba, wannan ruwaya nake nema wadda a madmun ruwayan ta zo a Sharhun Nahjul Balaga da Murujuz Zahab. Shine lokacin da ya zo daga Muawiya annahu qala Mughira, Muawiya ya ce wa Mughira hina talaba minhu an yasila Bani Hashim, Mughira ne ya ce wa Muawiya ya sadar da zumuntarsa da Banu Hashim, gabar da ƙiyayya ta isa haka, ya ɗaga ƙafa ga iyalan gidan manzon Allah, ya daina zagin su da abin da ya kama da wannan. Li'annahu abqa li zikrihi, yabba Muawiya shawara ce in yayi haka, haka zai sa ambaton Muawiya ya ɗore. Qala, sai Muawiya ce haihata haihat, in ko kusa ko kusa ba zan taɓa ɗaga ma Banu Hashim ƙafa ba. Wannan muna so mu nuna muku aikin da Banu Umayya suka yi, wanda shine silan da yasa kuka ji duk muka yi magana ta wani kasassaɓa da aka yi muke cewa aikin Banu Umayya ne. Nan za mu gane sirrin wa wanda ke ƙin maulidi wa yake bi, su waye jagororinsa. Sai Mu'awiya ce ko kusa ko kusa, ayyu zikirun arju baqa'ahu, wani zikiri ne, wani ambato nake tsammanin ya wanzu. Malaka akho Tiyam, dan uwan kabilan Tiyam, ma'ana Abubakar, yayi mulki, fa'abala, yayi adalci, wa fa'ala ma fa'ala, ya aikata abin da ya aikata, fama ada an halaka. Mu'awiya ce ma mai nasiha akan ya daga kafa ga Banu Hashim, yace Abubakar na mutuwa hatta halaka zikirahu, ambaton sai mutu, illa an yaqulu qa'il Abubakar fakat, yace abin da ya rage mai faɗa yace Abubakar. Summa malaka akhu Ubay, yace sannan dan uwan kabilan Ubay, ma'ana Umar bin al-Khattab, yayi mulki inji Muawiya bayan Abubakar. Fashtahada wa shammara 10 sinin, yayi ƙoƙari ya jaye da mutsansa shekara 10, inji Muawiya yana faɗa Mughira. Fama ada an halaka, yana mutuwa hatta halaka zikrahu, sai ambatan Umar ya halaka. Illa an yaqulu qa'il Umar, yace abin da rage kawai mai faɗa yace Umar. Sai Muawiya ce wa inna ibna Abi Kabsha, wa yake nufi kenan? Sunan da mushrikan Makka da babansa Abu Sufyan suke faɗi wa manzon Allah. Haka Muawiya ce wa inna ibna Abi Kabsha, lalle dan Abu Kabsha, la yusakha bihi, ana kuwa, ana ƙara, ana ambatonsa kulla yawmin, kowane ini, hamsi marrat, so biyar. Muawiya yana ƙyashin me? Kiran sallan da ake yi so biyar ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yace masa ana kuwa so biyar a kowane ini ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai yace ma Mughira, fa ayyu amalin yabqa, to wani aiki ne ke wanzuwa, namu ko na Muhammad? Wa ayyu zikirin yado, wani ambato ne ke dawama ba da haza, bayan ga wanga shi kullum sai an kira shi so biyar? La abalaka, baka da uba. La wallahi, Muawiya ce ba zan daina su kan Banu Umayya ba illa dafanan dafanan, sai na turbuɗe ambatonsu. Isa mashruɗin Banu Umayya shine menene? Turbuɗe ambaton wa? Muhammadu Rasulullah. Daga mashruɗin Banu Umayya hatta da kiran sallah da ake ana shaɗu anna Muhammadar Rasulullah, ya baya sa su, ba sa su. Kana iya komawa a sharhun Nahjul Balagha, juz'i na 5, shafin takarda na 129 da shafin takarda na 130, da Murujuz Zahab, juz'i na 3, shafin takarda na 200 da na 400, afwan, na 454. Wannan yasa har lokacin da Sarki Ma'amun, wanda na baku labarinsa a karatunmu na mutu'a, a lokacin da ya so ya yi ilani ya kuwa akan cewa ya yi ilani ya yi kuwa akan halascin auren mutu'a, har yau aka ce wannan da ya ji wannan labari daga Mu'awiya, Mu'awiya yana cewa ba zai taɓa barin sukar Banu Umayya ba. Ya ce illa dafanan dafanan, sai ya turbuɗe ambaton iyalan gidan Annabi, sai ya turbuɗe ambaton manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan da ya ji wannan labari ya same yekuwa yekuwa, shi Ma'amun sarki ne na Banul Abbas. Me yekuwa yana faɗa a hukumance, bari ina min ahadin minan nasi, ya ce mun barra daga kowane daga mutane, zakara Muawiya bi khairin, wanda ya ambaci alkhairi ga Muawiya, au qaddamahu, ko ya gabatar da Muawiya ala ahadin min ashabi rasul, akan ɗaya daga sahabban manzon Allah, ya ce gwamnati ta barra da shi, ba mu bashi. Da wani dalili Ma'amun ya zartar da wannan hukunci akan Muawiya? Shine lokacin da ya ji wannan ruwaya na Muawiya yana cewa ba zai taɓa barin sukar iyalan gidan manzon Allah ba, kuma ma dama ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ce wallahi sai ya turbuɗe wannan ambato. Izan abinda muke faɗi na mashru'in Banu Umayya, menene mashru'in Banu Umayya? Shine mashru'u ne na hana ambaton annabin rahama, a maida shi mutum kaman kowa. Muke yi. Wannan shine abinda tsaffi na Banu Umayya suka reni yara na Banu Umayya, an giyaye? Da suka reni wayannan yara sai suka girma akan wannan. Amma abin al'ajabi, Nawawi lokacin da ya zo a littafinsa na Sharhu Muslim na Nawawi a mujalladi na 12, shafin takarda na 110 da shafin takarda na 111, lokacin da ya zo ma wannan magana wadda aka samu cewa su Abu Sufyan suna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ibn Abi Kabasha da irin su Muawiya, an ga da Sa'id bin Asi, sai Nawawi yayi yunkurin ya gyara wagga kwabar, ya ce a'a, ai ita wannan kuni alkuniya ce li'abihi min rida'a, ga wani wanda yake babansa na shayarwa, ko kuma zaujul Halima, wai Ibn Kabasha mijin Halima ne. Dan haka da suke cewa manzan Allah Ibn Abil Kabasha ba ɓaci bane, a'a, wai mijin Halimatu Sa'adiyya ne, an gane? Ko a'a, dan uwar manzan Allah ne na kinaya. Tare yake cewa wa huwa Al-Kharis bin Abdul Uzza As-Sa'di, cewa mijin Halima shine Al-Kharis bin Abdul Uzza As-Sa'di. Lokacin da Nawawi yake ta muhawala ya gyara wannan barna wadda Abu Sufyan da ɗansa Muawiya da adrabihim suke sukar manzon Allah, suna ce mai Ibn Abil Kabasha. Amma wane ne Abul Kabasha? Abul Kabasha shi wani mutum ne wanda aka yi a Jaziratul Arab, wanda dukkanin Larabawa suna bauta ma gumaka irin Lata da Uzza da Manata. Amma shi sai ya zo da nashi abin bauta daban, yana bauta ma tauraron Shi'ira. Kenan da suka kira manzon Allah, yadda Ibn Abi Kabasha ya saba ma uwayensa da kakanninsa suna bautan gumaka, shi na bautan tauraro, haka manzon Allah ya zo da wani abin bauta daban ba na Quraishi ba. A kiyaye. Don haka wannan duk yadda Nawawi ya so yi gyara ga wannan barnan, abu ne a fili kamar rana a sirrin samaniya. Suna zagin manzon Allah ne, suna sukar annabin Allah ne da wayannan kalmomi. Abin da za iya ga nuna ma mashru'in Banu Umayya shine faɗa da duk wani matsayi da za a ba manzon Allah. Da kaji mutum na cewa an zurfafa ga darajar manzon Allah, to a zanabu ɗin Banu Umayya ne. Da kaji mutum yana faɗa da Mauludun Nabawi, to a zanabu ɗin Banu Umayya ne. Waccan kwangilan, wancan aiki na Banu Umayya na rage ambaton manzon Allah, in dama ta samu a rufe shi gaba ɗaya, yana bisa wannan mashru'u ne, ya sani ko bai sani ba. Bari mu ba da misali. A tarihu Dimashqa, babban kundin tarihi na Ibn Asakir, juz'i na 55, shafin takarda na 113, da Alkamil fi Tarikh, Juz'i na 3, shafin takarda na 461. Bari mu gane cewa da gaske Banu Umayya suna yaƙi ne da duk abin da ke da alaƙa da manzon Allah. Ibn Asakir ya ambata da isnadi na Muhammad bin Ammara. Muhammad bin Ammara ya ce, Qaddamtu Shama, na je a Sham, fi tijaratin, a wani kasuwanci nawa, na je harkan kasuwanci. Faƙala li rajulun, sai wani mutum ya ce min, man ant, kai waye? Faƙultu, sai na ce, rajulun min Madina, ni mutum ne daga Madina, mutumin Madina ne. Ƙala, sai mutumin Sham ya ce, khabisa, ƙazantatta. Mu kiyaye. Khabisa, ƙazantatta. Faƙultu subhanallah, sai na ce ɗarki ya tabbata ga Allah. Yusammiha Rasulullah tayyibatan, manzan Allah ya ambaci Madina kyakkyawa, wata ƙola anta khabisatun, kai ka ce mata ƙazantatta. Ƙala inna li walaha sha'ama. Sai wannan mutumin Sham ya ce mai na'am, lalle gare ni da ita akwai wani sha'ani. Me yasa? Wannan mutumin Sham ne, renon su Muawiya ne. Ashe daga ƙin annabi al'amarin ya gina duk wani abu da yake da alaƙa da manzon Allah suna mi da shi, suna gaba da shi. Har al'amari ya kai mutanen Sham, annabi ya kira Madina al-Munawwara, ya kira ta at-tayyiba, suka kira ta al-khabisa, ƙazantatta. Mu ji wannan littafansu ne. Daga ruwayan da ya zo har yau daga Abi Ma'shar, qala li rajulun, wani mutum ya ce gare ni, baina ana fi aswaqi Sham, ina a kasuwannin Sham, iza bi rajulin, sai ga wani mutum dakhmun qato. Fa qala li, sai ce, mimman ant, kai daga ina kake? Qultu rajulun min ahli al-madina, nace ni mutum ne daga mutanen Madina. Qala, ce, min ahli khabisa, a ka ce daga mutanen kazantaccen gari. Fa qultu lahu, sai nace masa, subhanallah, darki ya tabbata ga Allah, darki ya tabbata ga Allah. Rasulullah sammaha tayyiba, manzon Allah ya ambace ta kyakkyawa, wa sammaituha khabisa, kai ka ambace ta kazantatta. An ga wannan al-imama wa siyasa na Ibn Qutayba, shafin takarda na 184. Wannan yana nuna mashru'in Banu Umayya shine sukan me manzon Allah da sukar duk wani abu da ke da alaƙa da manzon Allah, gari ne ko moladi. Za mu kai ga akwai ruwayan da wannan ruwaya a cikin Ansabul Ashraf na Balazari, juz'i na 2, shafin takarda na 305, daga Ibn Abil Asi ya ce, wallahi la'an amuta wa udfana bisham, in mutu a turbuɗe ni a Sham, al'ardu al-muqaddasa, ƙasa mai tsarki. An gane? Ya mutu a turbuɗe shi a Sham, ma'ana Sham suna kiranta al'ardu al-muqaddasa. Yace ahabbu ilayya min an adfana biha, yafi a turbuɗe ni Madina. Ya jama'a, masharuɗin Banu Umayya yana aiki ga al'umma ko bai aiki ba? Amsa, yayi aiki. Lokacin da wannan mashru'in na saryar da darajar manzon Allah da suka duk abin da ke an ka dangana ga annabi ai faɗa da shiya, hatta da ko sunan Madina in kansa. An gane? Har ya kai ana kiran Sham garin Muawiya Ardul Muqaddas. Yace a turbuɗe shi, ta ya turbuɗe shi Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi ya ce, ihtartal mujawarata al-yahud wan nasara, ka zaɓi maƙwabtaka da Yahudawa da Kiristoci, ala mujawarati Rasulillah, akan maƙwabtaka da manzon Allah, wal muhajirin da muhajirin, wal ansar da ansar. Kaga ashe mashru'in Banu Umayya a wannan al'umma tuni ya soma aiki daga yanayi zuwa yanayi. Ina fatan fahimce ni.
Ya zo a cikin Murujul Zahab na Zahabi, juz'i na 3, shafin takarda na 690, na 69, afwa, na 69. Aka ce Muslim bin Uqba, wanda ake kira Musrif aw Mujrim bin Uqba al-Murri, wanda shine ya halasta Madinan manzon Allah, ya yayyaki mutanen Madina, ya kashe fiyayyin sahabbai, ya tsoratar da mutanenta, ya riƙi bai'a ga Yazidu akan su bayin Yazidu ne mutanen Madina. An gane? To, ya ambaci Madina natna, ma'ana mai wari, bayan manzan Allah ya ambace ta tayyiba, amma shi ya kira ta natna, mai wari. Muna son mu kwatanta muku mashru'in Banu Umayya dan mu gane mabiyansu na yau akan suna bisa turban kakanninsu ne na farko. Ma'abota tarihi sun ambata lalle Muawiya lamma taghallaba ala Amri, sadda Muawiya yi rigima da Imam Hassan al-Mujtaba, aka yi sulhu, yi rinjaye ga al'amari. Ƙila lahu, sai aka ce wa Muawiya, to yanzu da al'amari na khilafa ya koma hannunka, Hassan ya sakan ma, law sakantal Madina, da ka koma Madinan manzon Allah ka zauna. Fa hiya darul hijra, ita ce gidan hijiran manzon Allah. Wa biha qabr rasulullah, anan ne kabarin manzon Allah yake. Fa qala, sai Muawiya yace, ni in tashi da Sham in koma Madina, qad dalaltu idan wa ma ana min al-muhtadin. In ni haka, yace ko na bata, ni ban cikin shiryayyu. Wannan yana nuna mana ashe mashru'in Banu Umayya shine fada da me manzan Allah, da duk abin da ke da alaka da manzan Allah suna fada da shi. Muawiya bayan da ya zama khalifa da ba mai jayayya da shi, Hassan ya saka mai salamu laki alai. Aka shawartai koma Madinan manzan Allah, kabarin manzan Allah yana can, nan ne da gidan hijiran manzan Allah. Ce ni, yace in ni tashi da Sham ni koma Madina dan makwabta kawai da manzan Allah, yace qad dalaltu izan, kenan ko na bata, wa ma ana minal muhtadin, bana daga cikin shiryayyu. Muna iya samun wannan a Sharhul Akhbar, juz'i na 2, shafin takarda 165, ya naƙalo wannan labari. To, in muka kalli irin waɗannan abubuwa waɗanda suke nuna da gaske mashru'in Banu Umayya shine su yaƙi duk abin da ke da alaƙa da manzon Allah, sawa'un ‘yan gida naina ko abin da an ka dangana da annabi, saboda ƙa'ida ta Mu'awiya ta illa dafanan dafanan. Wannan yasa akwai ruwayan da aka yi akan fadalan Sham da Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, wadda Waƙidi ya ruwaita. Yace lokacin da Muawiya ya komo daga Iraki zuwa Sham bayan sulhu da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a shekara na 41, yayi huɗuba yana: ayyuhan nasu, ya ko mutane, inna Rasulullah qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, innaka satubla satali khilafa min ba'di. Yace annabi ya ce mishi zai zamo wa halifa a bayansa. Fa khatari al-ard al-muqaddasa, Muawiya ka zabi ƙasa a bidarkakewa, fa inna fiha abdalu, a cikin ta ke da abdal. Wannan abdal ɗin da wa'in suka riƙa, wasu masakin suke riƙa ce ko su rijal da kira abdal. Wayannan abdal ba kowa bane, sojojin Muawiya ne, wa'inda suka yaƙi Madinan manzon Allah, wa'inda suka yaƙi Ka'aba, su ne abdal. Amma ko sun riƙe akwai wasu rijal gare su abdal. An fahimta? Yana nufin da abdal wa'inda Allah ya baddala ahlul baiti da su. Abdal wa'inda Allah ya baddala mutanen Madina da suke da daraja, amma yanzu Allah ya baddala mutanen Madina da mutanen me? Makka. Shi ne ma'anan abdal a lafazi ko istilahin wa Muawiya. Daga nan sai abu ya sharu, wasu ka zama suna da wasu rijal masu suna al-abdal. Sai mu yake cewa wa qadaitartukum, kuma lalle Allah ya zaɓe ku, fala'anu abat turab, ku tsine wa abat turab. Da wannan roman baka Muawiya ya ɗauki mutanen Sham suka dinga jin suna da matsayi saman mutanen Madina. Dan mashruɗinsa shine ya yaƙi duk wani abu da ke da alaƙa da manzon Allah.
Abin da ya san ba za a karɓa mai ba. Daga wannan mashru'u na Banu Umayya, domin mu iya gane cewa da gaske wa'annan mutane suna faɗa ma suna bisa mashru'in Banu Umayya ne. Duka ji wanda ke tsangwaman sha'anin maulidi, duk a cewa an zurfafa, an toɗi annabi ga annabi da bai kamata ba, yana bisa azanab ɗin Banu Umayya ne. Zan ba ku misalai. Akwai ruwayan da ta zo daga Ibn Ayyash. Wannan ruwaya ya zo a cikin Al-Aqid Al-Farid, juz'i na 5, shafin takarda na 310. Ya ce ƙala kunna inda Abdulmalik bin Marwan. Mun kasance, shi Ayyashu ya ce, muna gun Abdulmalik bin Marwan, sarkin Banu Umayya. Iz atahu kitab min al-Hajjaj, sai littafi ya zo masa daga gwamnan sa Hajjaj, yu'azzimu fihi amr al-khilafa. A wannan littafi Hajjaj yana girmama al'amarin halifanci, wa yaz'amu, yana za'ama shi Hajjaju, anna ma qamati samawati wal ard, cewa lalle sama da ƙasa ba su tsayu ba illa biha, face sai dan imamanci, sai dan hilafanci. Wa anna al khalifa inda Allah afdal, kuma halifa a gun Allah yafi min al mala'ikatil muqarrabin, yafi mala'iku makusata, wal anbiya il mursalin, da annabawa manzanni. Wannan gwamna na Banu Umayya, a bisa mashru'u ɗinsa al'umawi, yana za'ama halifa Abdulmalik bin Marwan tun da khalifa ne ya fi mala'iku, ya fi annabawa da manzanni. Yanzu Banu Umayya na da ɗa'il samun hilafa da suka yi soma suna da wani abu irin wanda ma ya fi ko ya fi na Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi. Kaga wa'annan suna nuna muna ruwaya mashru'in Banu Umayya shine fada da manzan Allah da duk abin da ke da alaka da manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan mashru'u nasu, mu saurara mu ji. Ya zo a cikin sharhun Nahjul Balagha, a sharhun Nahjul Balagha, juz'i na 15, shafin takarda na 242. Hajjaju ya yi huɗuba a Ƙofa, fa zakarar lazina ya zuruna ƙabrar Rasulallah. Ya ambaci cewa an ce mai wasu mutane suna ziyartar kabarin manzon Allah bil Madina, a Madina. Faƙala, sai Hajjaju ya ce, Tabban lahum, innama yatufuna bi a'wadin wa rimmatin baliya. هل طافوا بقصر أمير المؤمنين عبد الملك؟ ألا يعلمون أن خليفة المرء خير من رسوله؟ Wannan gwamna na Banu Umayya da ke riƙon Ƙofa da Basra, labari ya iso mai cewa musulmi na zuwa Madina suna ziyara kabarin manzon Allah. Yayi huɗu ba ce tabban lahum, tir da su. Muna jin wa'annan ko ba mu? A yanzu akwai masu cewa ana ziyartar masallacin Annabi ne ba kabari ba, ko ba ma ji? Iza mashru'in waye? Mashru'in Banu Umayya ne. Tsari ne, mashru' ne na Banu Umayya na kifar da darajar manzon Allah. Sai wannan sarkin Hajjaj yake tabban lahum, tir da su. Innama, a taƙaice, yatufuna bi a'wadin wa rimmatin baliya. Suna zagaye ne kawai ga waɗansu ginshiƙai da ragga tsaffi, an gane, ƙasusuwa ne sun rududdige ba komai. Yace da halla ɗafu bi ƙasar amirin mumini, daga a ce wai su tafi Madina suna zagayen kabarin manzon Allah, suna neman kabarin albarkar kabarin manzon Allah, me zai hana su je su zagaye soro na Amirul Muminin Abdul Maliki? Ai daga zuwa gun kabarin manzon Allah gwanda su je gun benen Abdul Maliki sarkinsa su dinga zagayawa. Ala ya'lamun, su wa'annan mutane masu ziyaran kabarin manzon Allah ba su sani ba anna khalifatal mar'i khairun min rasulihi, halifanka ya hije kadanka. Yalla baka gane magana ba. Halifanka ya hije kadanka.
Me yake nufi da halifan ka ya jekadanka? Wanda zaka bari ya kula da al'amarinka yahi wanda zaka aika akan wasu sha'anun kanka. Da haka shi manzan Allah, Allah aiko shi yayi, shi jekada ne, shi ko Abdulmalik halifan Allah ne. Da haka halifan Allah ya fi manzan Allah. Ya jama'a, kuna iya samun wannan a sharhun Nahjul Balaga, juz'i na 15, shafin takarda na 242. Ashe sukan ziyarar kabarin manzon Allah mashruɗin waye? Mashruɗin Banu Umayya ne. Jama'a, ana yi ko ba a yi? Ana yi. Kenan duk wanda kaje yana cewa ba a ziyarar kabarin manzon Allah, yana bisa mashru'in Banu Umayya ne na bice darajar manzon Allah. Har yau mashru'in sukar mauludi mashru' ne na Banu Umayya. Ina fata an fahimce ni. Domin ga wannan yana maganan cewa tir da waɗanda aka ce mai suna ziyarar kabarin manzon Allah, yace a taƙaice suna zagaye ne ga waɗansu ginshiƙai, an ga da ƙasusuwa waɗanda suka rududduge. Yana nufin manzon Allah ƙasusuwan su rududduge, ƙasa wai ta cinye manzon Allah, haka yake nufi. Yace a halla ya zo da kal a harfin tahdid, yace me zai hana ko me ya hana su je su yi ɗawafi da sauran gidan sarautar sarki Abdulmaliki? A taƙaice yana nufin benen sarkin Banu Umayya Abdulmalik bin Marwan ya yi kabarin manzon Allah. Da haka ke jin suna cewa ana ziyarar masallacin Annabi ne ba kabarin annabi ba. Mashru'u ne na Banu Umayya. Ka sani ko baka sani? Na me? Na Muawiya na illa dafanan dafanan turbudi ambaton wa manzon Allah. Khalid bin Abdullahi al-Qasri yayi khutuba a minbari a Makka. Yake cewa a wannan mimbar da ya hau mimbarinsa a Makka, yana cewa: ayyuhan nas, ayyuhuma a'zam, ya ku mutane, wa yafi girma, a khalifatu rajul ala ahlihi am rasulihi ilayhi? Halifan mutum ga iyalin sai ko wanda zai aika zuwa gare su? Misali, wanda in za ka iya balaguro za ka bar mai kula da iyalinka shi ne ya fi, ko ku wanda za ka sai cefane ka ba ya kai ma iyalinka, wa fi girma gunka? Wa fi girma? Halifa, ko ba haka ba? Halidu bin me yake so Abdullahi Kasri yake cewa, wallahi na rantse da Allah, law ta'lamuna, da kun san fadalul khalifa, fadal khalifa, sarkin sana Banu Umayya, illa anna Ibrahim al-Khalil ar-Rahman, sai dai Ibrahim badaɗayin Allah. Mu kiyaye, yace dan kusan fadala halifan mu. Annabi yana alfahari da wa? Yana alfahari da shi ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Bari ka gane ƙiyayyat ba a maulidi ta tsaya ba, abin mashru'u ne na Banu Umayya. Duk abin da alfahari annabi ke alfahari da shi suna sukansa. Sai yake cewa daga fadalan khalifa, illa anna Ibrahim khalilur Rahman, sai dai Ibrahim bada'in Allah istasqa rabbahu, ya nemi Allah ya shayar da shi ruwa. Fasaqahu, Allah ya shayar da Ibrahim da abba da ɗayan Allah ruwa waɗanda suke malihan, masu gishiri, ujajan, masu zarni, su Allah ba Ibrahim. Amma wastasqahu khalifa, dan ku gane girman halifan mu fa, shi halifa Abdul halifa muna Banu Umayya Abdul Malik ya nemi Allah ya bashi ruwa, da Allah ya shayar da shi ruwa, sai shayar da shi azban furatan, masu daɗin sha tatattu. Me yake faruwa? Shi wannan sarkin nashi Walid bin Abdul Malik afuwa ya gina rijiya bisaniyataini, a saniyataini, saniyatu bawa, a wani wuri da ake kira saniyatu bawa, wa saniyatul khajun, da inda ake kira saniyatul khajun. Walid bin Abdul Malik ya gina riyoji a wayannan wurare. Ka san me yake faruwa?
Sai a je a ɗebo wa'annan ruwan riyoji biyu, sai a aje su inda rijiyar Zamzam, sai a kira ka, ce zo, a ce kurɓo nan, a baka Zamzam. Kana kurɓa ka za ke da dariya, ce wai ruwan rijiyar Haliluna, Halilullahi Ibrahim, sai ce to ga na Halifa, sai a kwalho ma ruwan rijiyar Halifa, a ce kurɓa ka ce, sai ka balarabe yana sha yana gidanka ya kaje. Kaga bambanci tsakanin halifa da manzo. Shi Ibrahim Halil, an gane, da ya roƙi Allah ya bashi ruwa masu gishiri ya bashi, amma halifanmu shi ruwa masu daɗi Allah bashi. Da haka Walid bin Abdul Malik ya hiwa ya hi Ibrahim al-Khalil. Dan me rijiyarsa ta hi rijiyar Zamzam? Dan me rijiyar Zamzam alfaharin gidan Banu Hashim ce, suna alfahari da ita dan tasu ta ha ila yawmin hadha. Misali rijiyar Zamzam masu kula da su ne wa tasu ce. Duk wani mutum duniyar nan, duk iyansa a Makka zai yadda wannan abin alfahari Banu Hashim ke da shi. Da haka Banu Umayya suna gaba da rijiyar Zamzam. Kaga idan gaba ta kai har da rijiyar Zamzam, ya ga maulidi masharu'u ne muke faɗa muku, ba ku sani bane kawai. Har ake suka awa Ibrahim Khalilur Rahman. Shi wannan Walid ɗin, Walid wannan Walid shi ne wata rana yayi tafa'ul. Akwai istihara da ake da Alqur'ani. Kana iya in kana da wani buƙata ga Allah ka yi addu'a, sai ka ɗauko Alqur'ani, sai ka buɗa hannunka na dama, aya daga sama ta farko, sai ka duba me take faɗa. In ta faɗi cewa ayo magana ne na rahama da sauƙi, wannan al'amari kenan yana tafa'ul kenan. In ka ga aya azaba da kule, sai ka bari, wannan abin kenan muni ne. Shi yana ɗaukar yayi tafa'ul da Alqur'ani. Wannan wala yadda yana buɗe Alqur'ani sai daidai da wannan aya, wastaftahu wa khaba kullu jabbarun, inda Allah ke cewa sun nemi agaji, sun nemi taimako, duk wani kangararre mai taurin kai ya hasara, ya taɓe. Wallahi ya watsar da Alqur'ani. Kuma halifa ne yayi waƙa yana cewa atu adu kullu jabbarin anid, fa ha ana zaka jabbarun anid, idza ma ji'ta rabbaka yawm al-hashr fa qul ya rabbi mazzaqani walid. Yace ni Alqur'ani zaka suka ka ce mini wai ana ma wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Yace atu adu kullu jabbarin anid, zaka dinga alƙawalin narkon azaba ga dukkan garare mai taurin kai. Fa ha ana zaka jabbarun anid. Yace to ni kangararre ne mai taurin kai. Idza ma ji'ta rabbaka yawmal hashr, Qur'ani in ka je mai renon karen kiyama, fa qul ya rabbi mazzaqani walid, ce walid ya gani ayyar za yi. Maluma wayannan mashru'in Banu Umayya din shine ya gangaro tun annabi yana raye ana mai yan laƙubba, har ya kawo ga iyalan gidansa ana musu yan laƙubba, har ya kawo ga duk wani abin da suka alfahari da shi, rijiyar Zamzam ce, garin Madina ne, duk abin manzon Allah ana mai suka, ana sukansa, bale maulidin manzon Allah. Mashru'in Banu Umayya, duk abin da ke da alaka da manzon Allah sun suka sa. Daga cikin har Ibrahim Halilur Rahman salamu laki alai, sai da aka nuna cewa da ya nemi Allah ya shayar da shi ruwa, shi ruwan da Allah ya bashi da rijiyar Zamzam masu gishiri ne, amma rijiyar Halifa Banu Umayya dan a gwada suna da abin da ya fi nami na Banu Hashim, su tasu da suka yi rijiya bi ɗanɗanonsu mai kyau ne. A lokaci guda aka soki Annabi Ibrahim alaihi salam dan me? Saboda annabin rahama sallallahu alaihi yana alfahari da shi, babansa ne. A lokaci na biyu aka koma aka soki rijiyar Zamzam dan me? Annabi rahama da Banu Hashim suna alfahari da rijiyar Zamzam. To yanzu bari a gwada musu Zamzam din ba komai bace. Hatta da ita ƙiyayyar Banu Umayya bata bari ba, ya jama'a. Ina fatan fahimce. A cikin Kamil na Mubarrad yake cewa wa mimma kaffara bihi al-fuqaha al-Hajjaj, yana daga abin da fuqaha masana suka kafirta Hajjaj bin Yusuf da shi, annahu ra'an nas, Hajjaj ya ga mutane ya dofuna haula hujrati Rasulullah, suna zagayen hujura ɗaki na kabarin manzon Allah. Faqala, sai ya ce innama tatufuna bi a'wadin wa rimmatin Yace a taƙaice kuna ɗawafi ne ga waɗansu turaku warin matin da ƙasusuwar dugaggu. Qala Damiri mai Hayatul Khaywan al-Kubra na Sheikh Kamaluddin Damiri, juz'i na 1, shafin takarda na 247, yake cewa wa inna ma kafaruhu bi hadha. A taƙaice fuqaha sun tafi akan Hajjaju ya kafurta da ya faɗi wannan. Me yasa? Hajjaj sarkin Banu Umayya ne, yana bisa mashru'in Banu Umayya na ba sa san duk wani abu na manzon Allah. Wannan yasa kaga suka zo a Madina a yau aka killace kabarin manzon Allah, baka da dama ka tsaya ka nemi albarkar manzon Allah. Mashru' ne jama'a. Ka ji mutum yana magana cewa za a ziyarci masallaci ba a ziyar kabarin manzon Allah. Billahi alaika, shin da kabarin annabi da masallaci annabi wafi? Ta baka da hankali, faɗa min wafi. Har akwai yadda za a yi masallacin Annabi ya fi kabarin manzon Allah daraja gun Allah da har za a ziyartar masallaci ba kabari ba? La, mu muna ziyartar kabarin manzon Allah din ne. Ina fatan fahimce. Wannan yana nuna mana ashe me akwai masharo wanda Banu Umayya suka shirya, wanda a kansa suke son kowa ya zama a kansa na faɗa, ya kama musu faɗa da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga cewa an daina ambatonsa. Al'amari bai tsaya nan ba malam, sai da ya kai suna kiran rijiyar Zamzam Ummul Khanafisu. Ummul Khanafisu, an san Ummul Khanafis? Uwar buzazzai, wai buzazzai ɗaya a ciki Ummul Khanafis da Banu Umayya ce Ummul Khanafis, kirkirkirkir da dariya. Dan me? Sharaf ɗin wa Banu Hashim. Ya zo a cikin Ansabul Ashraf da Tarihu Dimashq anna Khalid bin Abdullah al-Qasri, lalle Khalid bin Abdullah al-Qasri wanda muka yi magana, wanda yake gwamna ne na Walid bin Abdul Malik bin Marwan, zamma bi'ir Zamzam, ya zargi rijiyar Zamzam, fa ƙara yace inna Zamzam la tunzakh wa la tuzam, bala wallah innaha la tunzakh wa tuzammu. هذا أمير المؤمنين يعني هشام بن عبد الملك قد ساق لكم قانا بمكة من خالها وخالها. Yace rijiyar Zamzam ba a kwalhe ta, ba a zarginta. Yace amma na rantse da Allah za mu kwallashe ta kuma za a zarge ta. Yace wannan Amirul Mu'minin yana nufin a zamanin Hisham bin Abdul Malik. Yace gashi ya zo muku da ijiyar ruwa, kun dai ga halinta, ga ɗanɗano ga daɗi, amma wagga o buzazzai buzazzai ɗaya a cikin Zamzam. Kaga ashe mashruɗin Banu Umayya hatta da rijiyar Zamzam da suke alfahari da ita, iyalan gida ne bai ba su barta ba, bale maulidin manzon Allah. Mashru'u ne jama'a, ka sani ko baka sani ba. A Ansabul Ashraf na Balazari yace hadathani Muhammad bin Sa'ad al-Waqidi fi isnad anna Khalidan, an gane, yace Khalid bin Abdullah al-Qasri yace inna nabiyallah Isma'il, lalle annabin Allah Isma'il istasqa rabbahu, ya nemi Allah ya shayar da shi ruwa, fasaqahu, sai Allah ya shayar da shi ruwa malihan masu gishiri, ujajan masu zarni. Wasaqa amirul mu'minin, amma amirul mu'minin ya nemi Allah ya shayar da shi ruwa, sai Allah ya bashi azaban, ruwa masu daɗi, zulalan masu daɗin haɗiya, bi'iran, wata rijiya da ihtafaraha lahu, wadda aka gina masa. A gurguje Banu Umayya suna ga rijiyar da sun ka gina ta rijiyar Zamzam daraja. Ya jama'a, ta rijiyar Zamzam daraja. Wannan yasa har Abu da Asimu Annabil yace saqa Khalid al-ma'a ila al-Makka. Khalid bin Abdullah al-Qasri ya ko Khalid bin Walid afwan, ya zo da ruwa ila Makka, zuwa Makka. Fana saba ashtan, ya aza wata tasa ta ruwa ila janibi Zamzam, gehen ruwan Zamzam, gehen rijiyar Zamzam. Sun khataba, sai ya huɗuba. Ƙala yace ji'tukum bima'il al-ghadiya, na zo muku da ruwa na al-ghadiya, la yashbahu ma'u Ummu Hanafis, ba su yi kama da ruwan uwar buzazzai ba. Ma'ana rijiya Khalid bin Walid ruwanta ya fi ruwan me Rijiyar Zamzam wadda Allah ya ɓuɓɓugo domin a yi wa Zabihullah Ismaila wanka, wadda ta zama abin alfaharin Banu Hashim, abin alfaharin manzon Allah, sunanta gun Banu Umayya Ummul Khanafis, uwa buzazzai, buzazzai a ciki. Wannan mashru' din Muawiya na illa dafanan dafanan mashru' ne faffada. Maulidi yana da waɗanda suka yaƙi rijiyar Zamzam, kana tsammanin za su yadda a taru a ce me ake ce a za a tuna ranar haihuwar manzal ce yayi? Billahi alaik. Waɗanda aka ce musu ana zagayen kabarin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi dan neman tabarruki, ana salati gare su da addu'a, suka ce soron sarki Abdul Malik ya yi wanga aiki, kuma tir da masu wanga aiki, wanda har yau har gobe suna nan suna faɗa ba a ziyarar kabarin manzon Allah sai masallacin manzon Allah. Billahi alaika, wannan bai zama mashru' din Banu Umayya ba. Al'umman da take za'ama masallacin Annabi ya yi kabarin manzon Allah, za ta baka mamaki in ta ce ba za a taru ba da ambaci manzon Allah? Ba za ta baka mamaki ba. Dan me? A lokacin da ka san asalin al'amari, an gane? To duk abin da zai zo baya ba zai baka mamaki ba. Inda mamaki yake da shi shine sadda abu zai zo ma baka san asalinsa ba. Amma sadda ka ji irin waɗannan hauma hauma da harigido da faɗa da duk wani kadari da gwargwado na iyalan gidan annabta, to wannan in ka san inda ya faru cewa aikin Banu Umayya ne, masu wannan aiki a zanabu ɗin Banu Umayya ne, sun so ko sun ƙi, sun yadda ko sun ƙi, a zanabu ɗinsu ne. Domin mashru'u ne na Muawiya ya aza, ya ce ya rantse da Allah sai ya ga an bar ambaton Muhammadu Rasulullah. Kuma ga zahiri, duk wani abu da ke da alaka da manzan Allah ya katai akai, har da rijiyar Zamzam ba a bari ba. Sunanta Ummul Hanafis, uwar buzazzai. To, ana nuna mai lokaci yayi, za mu wasu wannan karatu in Allah ya yarda da wani kitabu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل قربة يقول طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إن شاء الله sai gobe za mu wasu wannan karatu muna cikin masu rayuwa. Amma karatunmu yau da ake yi a Masjidu Amirul Mu'minin Ali alaihi salam bashi, saboda wasu uzurra, in Allah yarda babu shi. Kenan sai dai ranar Alhamis in mun ƙwace da ku a can insha Allah. Na gode sosai. Fi amanillah ya ahbab Rasulullah.